Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 34.
Idan kai abin da aka faɗa maka lallai ka tanada har da na lahira, domin bata taɓa tunanin Hajiya za ta dube ta ba, balle wai har ta damu da yi mata nasiha da faɗa da kakkausar murya akan aure da darajarsa. Sai da Hajiyar ta dube ta ta sanar mata a yanzu darajarta ta ƙaru, idan har ta kiyaye ta yi wa mijinta biyayya lallai ita ke da riba, ribar da ke iya shafar su su mariƙanta. Hajiya ta yi mata nasihar da uwa da uba ke iya yi wa 'ya'yansu. A lokacin da ta zo rufe magana tana dubanta ta ce, Rauda, ke jikata ce, ke ɗin ahalina ce, ki riƙe mutuncin kanki, aure shine darajar ɗa, aure kuma shine darajar da Allah ya lulluɓe maki, ki kuma kama shi sosai ki tsira gobe kiyama. Hawayen da ke zubo mata suka sake wanke mata fuska. Hajiya ta yi murmushi tana kallon ta. Ba ta taɓa jin mutum ya shiga ranta irin na yarinyar nan ba. Yau kafin ta yarda ta cire rigarta ta zauna da siket ƙarami da bireziya a yi wankan nan na nonon raƙumi, sai da Hajiya ta yi mata jan ido, kuma ana yi tana kuka ba kamar wasu daga cikin 'ya'yan gidan ba, ana zuwa suke tuɓewa tik sai Hajiyar ta ce su rufe, ba fa tik za su yi ba. Kuma idan ana wankan nan ana yi suna faɗin inda bai samu ruwan ba. Kuma har a yi nasiha a gama ƙiri-ƙiri suna kallon mutane. Amma 'yar nan tun da aka fara har kawo yanzu da Hajiya ta yi wa ma magana ta shigo kuka take yi kanta a siɗe duk ta fice hayyacinta. Hajiya ta yi murmushi tana kallon ma a tausashe ta ce, yaya aka yi baki zo min maganar filinta da nake ba jikokina ba idan zan aurar da su? Da mamaki ma ta kalli Hajiya, sai kuma ta yi murmushi ta ce, a yi haƙuri Hajiya, mantawa na yi. Hajiya ta yi murmushi ita ma tana kallon ta ce, na yi, amma gobe gobe ki zo a fitar da takardar a ba uban marayu ya saka hannu a bata. Sannan ki kai ta ɗakinta da kanki don Allah. Allah ya baki ladan riƙo. Ma ta ƙara kamuwa da mamaki mai girman gaske tana amsawa ta kama Rauda ta miƙar da ita. Abin mamaki Hajiya na biye da su har wajen mota tana sake faɗin a kula da ita. Sannan ta tabbatarwa ma za ta karɓi amaryar Malik idan bata dawo ba har aka kawo ta. Tunda a yadda al'adar take babu wanda ya isa ya san da shigowar amaryar, amma kuma sun ce za su yi ko amaryar doka ko me za ta je dai ɓangaren na ma ta tarbi amaryar kawai. Tun a wannan lokacin motocin tafiya da Rauda suka fice a gidan, ciki har da aminiyarta da Salima da sauran jama'ar da ke nan don taya ma murnar aurar da 'ya. Ma Bakam da Aba an ce za su ganta idan aka kawo ta sati da ake kawo amarya ta wuni gidansu a yi mata ƙunshi da kitso. Hajiya ta ce idan an kawo ta za su yi mata nasihar su ta iyaye maza. Tunda motocin su Rauda suka fita, Hajiya ta juya ta nufi komawa ɓangaren ma. Aka shiga shelar a marmatsa za a shigo. Sai ta ɗan ja ta juyo ɗan ɓangaren mai shigowar ko Malik ne, domin yau a idonta bata gan shi ba. Rabonta da shi tun da asubahin nan. Kaɗe-kaɗen da suka fara shiga kunnuwanta suka saka ta sake mai da hankalinta tana mamakin waye kuma da kiɗa. Bayan tun na ɗaurin aure da aka yi aka soke kiɗan aka ce kar a kuma shiga. Bayan kiɗan ma na ɗaurin auren ba zata suka yi wa mutane rasuwar marigayi ba wani jimawa ta yi ba. Ya kamata a ce an tsagaita wasu abubuwan. Shi yasa wunin aka yi shi na biki ne kawai, amma ba wasu kaɗe-kaɗe da abubuwan nan na sabga. Jerin motocin da ke shigowa da irin iface-ifacen da suke shigowa ya tabbatar wa Hajiya ko su waye waɗannan baƙi ne na masarautar nan da har za su zo su yi wannan rashin ɗa'ar a irin wannan lokacin. Bata gama mamaki ba aka ringa fitowa daga mota. Yanayin ado da kwalliyar matan da ke fitowa ya faɗar mata da gaba. Da sauri ta juya wajen da ta ji muryar kamar ta ɗan Daudu yana faɗin, ku gafara a buɗe motar Hajiya, Hajiyarmu maganin kukanmu, tabbas mun yi kamun kuturun kare, wannan gidan ko a Saudiyya ai gida ginanne ne, jama'a ga inda ake barin kuɗi da sarauta. Ni na san Amna ɗinmu sai ta yi daban kuma sai ta yi babban kamu. Sarki kika ɗauko tawa, fito mu kashe. Sarkinmu ma uban sarakai ne ɗan uban mutum. Ƙiris ya hana Hajiya suma a lokacin da ta ga an buɗe bayan ƙulleliyar motar nan. Wata ta fito da doguwar riga ɗinkin nan da ake yi wa amare na yanzu. Ɗaurin kallabin kanta yadda ka san fanka.
Haka ya buɗe hannunta riƙe da wani mafici. Ƙafarta sanye cikin ɗan uban takalmi takani na karye. A lokacin da masu ɗaukan bidiyon da suka zo da su da masu hotuna suka shiga gabatar da aikinsu, a lokacin ne wannan zabiyar 'yan daudu ya kuma buɗe baki yana faɗin, Mrs. Yusuf Bello kenan, Amna 'yar kuɗi jikar kuɗi, yanzu kuma ta gama gogewa 'yan ubanta har da zama matar kuɗi kuma matar sarki. Yau dole mu tsole idon maƙiya da 'yan yatsunmu. Ku kauce, uwarku ce za ta ƙaraso. Har ga Allah a shariyar da ya tsaya ya lailaya sai da Hajiya ta rintse ido. Gaba ɗaya sai ta ji kamar ita ɗaya ya ware ya ɗura wa ashariyar nan. Inna lillahi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo, abu ya same mu, ku zo mu jajanta ma Hajiya. A hankali Rauda ta furta, Abdallah kai ne?
Jin shiru ba amsa ya saka ta yin addu'a, ta sake kunna sauran fitilun ɗakin, ta nufi gadon tana tattara hijabin ta, ta hau hannunta na rawa ta yaye bargon tana kiran sunansa, domin tana yayewar fuskar sa ta bayyana da shaidar da ke jikinsa, sai uban zafin da jikinsa ya ɗauka tamkar garwashin wuta. Hankali tashe ta ajiye wayar tana sake kiran sunansa ta ce, Abdallah, dama kana cikin gidan nan? Baka da lafiya amma ka kasa faɗa min? Da ƙyar ya buɗe idanunsa da suka yi kore shar ya sauke dubansa a saman fuskarta. Murmushi ya ƙaƙaro da ƙyar yana fitar da huci a saman leɓensa ya furta, an kawo min ki, alhamdulillah ya Rab da ka amince min har na ganta a ɗakina. Wifi, zo, zo jikina please. Kasa zuwan ta yi saboda bata taɓa aikata hakan cikin hayyacinta ba. Sai dai kallonsa take yi tana murza 'yan yatsunta. Muryarta a raunane don yanayin idanuwansa sun rikita ta. A hankali ta ce, ka tashi mu je asibiti please, ka tashi. Noƙewa yayi yana kallon ta ya ce, na ƙi ɗin don kawai 'yan lokutan da suka rage min su ƙare min ina barci, don na tabbata idan na je allurar barci za su saka min. Shi kenan na yi asara, na tafi ba tare da na kalli fuskarki ba. Please zo jikina, kin ganni fa babu abin da zan iya yi maki ko da a tsaye nake, zo in rungume ki. Kin manta kin ce min idan muka yi aure za ki rungume ni da kanki? Don Allah ki ture kunyar nan da kike yi min, kin ji? Rauda ta ji hankalinta na neman tashi sosai, a tsorace take kallon sa irin yadda ya dage sai ya shiga jikinta kuwa wata irin kunya ce ta gaba ɗaya ta baibaye ta. Kana ganin sa kuwa za ka tabbatar da yana cikin matsanancin hali ne. Don haka ta rasa yaya za ta yi masa. Gaba ɗaya ta miƙe ta rinƙa bincikar wayarsa. A dole sai ta ga lambar likitansa. Lokaci ɗaya tana tambayar sa lambar likitan nasa. Maimakon ya faɗa mata sai ya ce da ita, don Allah ki taimaka, ki taimaka ki kira min lambar ma. Kai ta tsaya tana kallon sa, sai dai ganin ya ja wani irin numfashi kansa ya sara ta shiga saka lambar ma. A lokaci kuwa ma ɗin suna hanya don sun aje Atu kenan za a nufi gida da su, wayar ta take hannun Salima ta yi ta ringin. Salima ta duba mai kiran, tana ta sake dubawa kamar lambar Abdallah, don haka sai ta ɗaga tana miƙa wa ma, ta ce, ma, kamar lambar Abdallah. Ma ta amsa tana faɗin, Abdallah kuma? Hello, assalamu alaikum. Rauda ta yi iyayinta don ta yi magana sak ba tare da ta yi kuka ko gardamar murya ba, amma abin ya faskara. A hankali ta furta, amin wa alaikumussalam. Rauda ta ce, ma ta yi saurin faɗin, babu kuka, ba fa kuka ya kamata ki ba, lafiya? Rauda ta sake juyawa tana kallon sa a hankali ta ce, ma, Abdallah ne ba shi da lafiya kuma ya ce a yi kiran ki wai. Ma ta ji gabanta ya faɗi tana kallon direban Yusuf ta ce, mu koma gidan baby. Baby, gani nan, ki zauna ki daina kukan, gani nan insha Allah. Rauda ta ja numfashi sai kawai ta fashe da kuka. Ta juya tana kallon sa lokaci ɗaya tana sakin wayar don ta koma saman gadon a hankali ta ƙarasa inda yake kwance, a hankali ta buɗe hannayensa ta shige jikinsa, jikinta na rawa ta rintse idanuwanta, muryarta na rawa ta ce, ka manta ka ce min Rauda in dai ina raye ba za ki iya kuka ba, ni ne mijinki, ni ne yayanki, ni ne komai naki. To menene kuma kai ma kake wani abu kamar wanda za ka bar ni? Shi kenan ni duk wani makusanci nawa sai na rasa? Abdallah, kar kai min haka please.
Murmushi ya yi a hankali ya sake rungume ta a jikinsa, amma bakinsa ya gaza furta ko da a ne. Dan sosai abin ya fara motsawa, sai dai yadda yake jin ta a jikinsa ya zame masa wani nau'in salama a can cikin zuciyarsa, wato zuciya da abin da take so. A ɓangaren ma kuwa direba na tuƙi kamar zai tashi sama, ita kuwa tana tambayar Salima da ta ce ko ciwon sa ne ya tashi, cewar wani ta ce wani ciwo fa? Wani irin ciwo? Salima ta yi tsuru-tsuru dan Rauda ta yi mata magiyar kar ta sanarwa ma A lokacin da Salimar ta san cewa yana fama da matsanancin ciwon zuciyar da likita ya ce idan har bai yi gaggawar zuwa aka canza masa ba, tabbas kowane lokaci yana iya mutuwa. Shi ko ya ce ba zai yiwu ya je a ɓarka shi a cire masa zuciyarsa ba a saka masa wata, bayan a cikin kashi 100 ɗaya ke rayuwa da irin aikin nan, salon ya yi biyu babu. A lokacin ne ma ta ji matsalarsa ta rashin haihuwa, kuma a ranar ne ta gane Rauda wannan ba damuwarta ba ce, don ita ma burinta kenan rashin haihuwar. Salima ma ta faɗa a lokacin da motarsu ta shiga ƙaton gate ɗin gidan tana kallon ta. Salima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ma yana da ciwon zuciya ne wanda ya kai matakin ƙarshe, shine na ce ko shine ya tashi. Ɗif ma ta yi tana kallon Salima. Ciwon zuciya matakin ƙarshe? Subhanallah, kuma yake zaune bai je asibiti an masa aiki ba? Kasa cewa komai ta yi, ta buɗe motar ta fita har tana buge ƙafarta saboda tunanin halin da Rauda ke ciki ita kaɗai da shi. Domin ko masu aikin ta ba a kawo ba, ya ce wai sai ta yi sati a gidanta an sai a kawo mata su daga baya. Salama ma ke yi tana kiran sunan Rauda, hakan ya sa Rauda miƙewa a hankali ta sake juyawa ta kalle shi. Sai ta ga ya sakar mata murmushi, ƙasa ƙasa ya furta, za ki iya kama hannuna na ɗan ɗaga? Rauda ta gyaɗa kanta a nutse ta ɗauki filo biyu ta jinginar masa a jikin bed ɗin, sannan ta kama shi da kyau ta jinginar da shi a jikin filo ɗin, ta gyara masa bargon sosai a ƙafafunsa. Shi kuwa yana binta da murmushi, a hankali ya furta, wannan ƙanshin turaren naki akwai daɗi, kin ji shi a hannayena har yanzu? Ita dai bata tunanin kanta na iya ɗaukar raha ko gane rahar da yake yi mata ba, har sai da ya sake faɗin, ki sanyo su nan please. Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta fice. Tana fitowa ta ga ma tsaye, Salima a gefenta, ga dukkan alamu ita suke jira. Ajiyar zuciya ta sauke a sanye ta ƙarasa jikin mata da ta mata alamun ta zo. A tausayi sosai ma ta ce, jikin nasa ya tsananta ne kike kukan nan? Da ƙyar Rauda ta iya buɗar baki take haƙi kamar za ta suma ta ce, ni dai na ga yana ta wani iri, wai ya ce a kira ki. Ma ta furta, okay, ki ce masa na zo. Rauda ta sada kanta ta ce, baya iya tashi fa, da ƙyar yake magana ma baya iya tashi, shi yasa ya ce ki je. Ma ta lumshe idanunta saboda gabanta da ya faɗi. Da ƙyar ta ɓoye damuwarta ta miƙe hannunta ta amshi wayar da ke hannun Salima ta ce, bari na sanarwa babanku don ya sanarwa Hajiya kar ta ga mun jima. Kai Rauda ta gyaɗa sannan ta ƙarasa wajen Salima suka zauna. Salimar ta riƙe ta da hannunta tana faɗa mata ta daina kukan nan, insha Allah ba komai. Ba komai ba ne, zai miƙe, haka masu ciwon zuciya suke. Ganin ta kasa samun lambar ba ana ce mata a kashe, sai ta kiran ta Hajiya, wata jimamin abin da yake ciki ya saka ta kasa gane jimawar da ma suka yi. Tana can tana ta neman mafita a falonta. Ta ɗaga kiran a tausashe ta furta, Andiya kin dawo ne? Ma ta sauke a zuciya a tausashe ta ce, Hajiya ba su dawo ba, har sun kama hanya kuma ga abin da yake faruwa. Sosai hankalin Hajiya ya tashi ga mamakin ma sai ta ji tana faɗin, bari in nemo Bello, idan ban gan shi ba kuwa zan sa a min iso wajen Malik dan na zo. Kafin nan ku yi ƙoƙarin sada shi da likita, Allah ya ba shi lafiya. Ma ta amsa jiki ba ƙarfi ta datse kiran. Sannan ta dubi su Salima ta masa alamun su yi gaba. Gaba na baya suka shiga ɗakin. A lokacin ya saka abin da yake tarawa idan yana tari, ya gama yin tarin kenan yana goge abin jinin da ya ɓata masa baki. Ya yi gaggawar cirewa daga bakinsa. Da sauri ya so ɓoyewa, sai dai ƙarfin jikinsa bai ba shi dama ba, abin ya kasa. Ga shi duk yadda ya so ɗagowa don ya ɗauke ya kasa. Hakan ya sa Rauda da ta zuba wa abin ido ƙarasowa ta duba ta ɗauka ta buɗe. Kusan a tare suka juyo suka zuba masa ido. Ma hankali tashe ta ƙaraso tana faɗin, subhanallah, jini ne daga bakinka? Rauda kuwa sai ya kai zaune nan ƙasa ta zuba masa ido ganin yadda ya saka kansa. Kunya ce ko menene oho, ya dai kasa kallon ma ido cikin ido har sai da abin ya lafa masa ya ɗago yana duban Salima a hankali ya ce, sister please ɗauko wa ma kujera ga ta can. Ki bani wancan akwatin da ke saman ɗayar kujerar. Salima ta juya ta cika abin da ya ce ɗin jiki ba ƙarfi. Akwatin da aka ba ma ta buɗe ta ringa fitar da takardu na dukiya ɗaya cikin ɗaya cikin ɗaya da wata takarda mai ɗauke da code na banki da key cike da akwatin, su ne suka saka akwatin yin nauyi. Sannan da ke saman kowace takarda ya saka ta ɗagowa.
Ita ma zuwa lokacin nata hankalin ya fara matuƙar tashi, yana kallon ta ce, "Me kenan?" Abdullah ya sauke ajiyar zuciya a tausashe murya cikin jinya ya ce, "Zan so a ce tun ina cikin hayyacina na cika abin da nake son cikawa. Domin ke da kanki kin san idan aka zo wannan gaɓar kuma sauran saura ne. Don Allah ku yi haƙuri. Ba aurar muku yarinya bayan na san abin da nake ciki. Da a ce bata yarda ba, duk irin yadda nake da burin aurenta ba zan tursasa ta ba. Ni dai na san ina son ta domin Allah. Shi sa tun da na san da wahala ta rigaye ni barin duniya na yi wa kaina wannan alƙawarin na dukiyata ita ce magadarta. Ni ba ni da dangi, kowa ina da ko da ina da su ban san inda suke ba, ba su san ko akwai ni a duniya ba. Iyayena sun yi aure ne irin na yawon duniya. Mahaifina ya auri mahaifiyata kuma Allah ya yi ba su jima da auren ba suka koma ga mahaliccinsu. Dukiyata halal ce, ba gadonta na yi ba, nema na yi da zufa har na kai inda na kai. Tafiyar nan da na yi na tattaro komai nawa da burin yin rayuwa mai ɗan tsayi da ita. Na dawo nan kuma na yi shige da ficewa da lauyana an min abin da nake so. Sai dai kash, tun da satin aurenmu ya kama na zama gani nan kullum lafiyata baya take yi. Ko yau ɗaurin auren nan da ƙyar na koma suka kama suka je, ana gama ɗaurawa na samu na dawo, don ba zan so a ce tana cikin taron nan an je mata da maganar na faɗi ba. Ya salam Abdallah, ana ciwo ai ba mutuwa ba ce, don Allah ka daina maganganun nan, mu je asibiti. Ke ku tashi mu faɗa wa direba ya zo ya kama mana shi mu je asibiti, ma ta faɗa tana tare hijabinta tana tattata kukan da ke son ƙwace mata. Don yadda yake magana yana jan numfashi da tabbacinsa ko baka da imani sai ka tausaya masa. Bai hana su fita ba, sai dai suna fita ya dubi ma a lokacin da jikinta na rawa ta sake shiga neman layin Hajiya ya ce, "Ma, ciwo na ya zama kansa fa, don Allah ku bar ni na mutu a saman gado." A lokacin ne kuma ma ta juyo da sauri tana kallon sa. Ya ƙi cewa komai sai nuna direba da ta yi ya ɗauko shi su je, don wallahi ba za ta taɓa iya barinsa a haka ba. Hajiya kuwa suna gama waya da ma ta saka babban hijabinta, ita ma tana neman layin ba, amma ba ta shiga sam, yasa kawai ta nufi fat ɗin Malik da fatan Allah ya sa bai dawo ba tare da 'yan rakiyarta. Suna ƙarasowa ba su tsaya kiraye-kiraye ba suka buɗe mata ta wuce. A bakin ƙofar nan mai madubi ta tsaya ta buga sannan ta murɗa ta shiga. A kwance dai ta sake idanuwansa kawai ya ɗago ya dube ta kanta sannan ya lumshe yana godiya ga Allah da ta zo a dai lokacin da yake da buƙatar ta. Ƙarasawa Hajiya ta yi ta zauna a kujerar da ke dab da shi, sanye ta furta, "Yau ku ka leƙa ni Malik wuni guda." Shiru ya mata don ya san dama sai an masa 'yan jaye-jaye. Idanuwansa ya ɗago jin ta.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.